Shirin na Yadda Ka Zuba Haka Za A Kwashe. A yau shirin ya yi ƙoƙarin zagaya makarantar nan wadda ake koyar da sana'o'i musamman na hannu, wadda aka fi sani da suna Craft Village. Muna tare da ainihin shi coordinator ɗin da ke kula da wannan makaranta, Alhaji Lawai Zubairu. Ko me za ka bayyana mana shigowarka ofis na farko wanda ka fara yi?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Abubuwa da muka zo muka iske, mun iske gyare-gyare. Shi tsohon malamin makaranta kuma consultant ta wannan ɓangare na samar da ayyukan yi ga matasa. Ba wani abu ne baƙo a wurina ko ba sabo ne ba. Na samu sama shekara kusan 17 abin da nake yi kenan kamin in zo nan. So da na zo sai nake ganin akwai 'yan gyare-gyare wanda dama in ka zo sabon wuri dole sai ka yi wanda ka gyara, wanda ka tafiyar da kanka. Mun zo mun iske sun riga sun gama ɗaukar ɗalibai a wannan lokaci. Muka yi tafiyar da su a yadda muka same su da kuma tsare-tsaren muka ɗan riƙa bi a hankali. Na biyu, mun iske ba ɗimbin basussuka irin na ma'aikata da suke bi kusan wata 4, 5. Allah ya taimake mu mun biya su kusan wata 4, wata ɗaya yanzu suke bin mu. Na kuma gaba muka iske kayan ayyukansu yawancinsu sun tsufa, ba sa ma yin aikin, wasu ma sun lalace sama shekara 10, kamar wannan mashin da ka je ka dubo na yin sinadari na makamashi. Duka muka tsaya cikin hukuncin Allah tare da shi kanshi Allah ya taimake mu, mai girma gwamna yana da sha'awar taimako matasan, inda ma burinsa idan ya tafi ya gyara harkar tsaro sai ko matasa. To yanzu ya waiwayo kan matasan, duk abin da muke nema muka tunkare shi yana mana iyakar gwargwado yana bamu, kuma muna ta ƙoƙarin mu shigo da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda ke da alaƙa da irin wannan tafiyarwa ta gyaran ɗabi'o'i da kuma koya sana'a ga matasa. Gyare-gyare muke yi kuma sai su kansu ɓangaren ma'aikatan muna ƙoƙarin mu canza masu tunaninsu cewa abin da ke akwai yau ba shine jiya ba. To wannan shine babban ƙalubale da ke gabanmu, shi muke bisa kai yanzu. Mu tabbatar mun sanya kowa a gurbinsa a inda ya kamata, inda ya dace. Wannan shine ƙoƙarin da muke yi. Yanzu mun yi sallami wa'ancan ɗalibai sun gama, mun yaye su. Muna kan gurbin ɗaukar sababbin ɗalibai yanzu. Shi ne ka iske mu mun canza duk wani yanayi da ake ɗauka, muna so mu kawo tsari tsaftatacce, tsari da yake amsasshe mai karɓuwa gare mu da sauran jama'a baki ɗaya.
Na'am.
Wannan shi muke kai yanzu.
Na'am. Ko don tunasarwa, za a iya tunasar da al'umma irin abubuwan da ake koyar da su ɗaliban da ake ɗauka a wannan wuri?
Ɗaliban harkokin kayan sana'a da muke ga koyarwa, muna da ɓangare kusan 15. Muna da ɓangaren ɗinki ga maza da mata, muna da ɓangaren kwamfuta maza da mata, muna da ɓangaren koyon harkar hotuna, gyaran shi da tace shi da tsaftace shi da komi, shi ma maza da mata. Muna da ɓangaren koyon takalma da jikuna maza da mata. Muna da ɓangaren makanikai, kanikancin mota da gyara ta da gano matsalar ita motar mai da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Muna da ɓangaren kafinta, muna da ɓangaren walda, muna da ɓangaren masu iron ɗin da masu gyaran lanƙwasa rodi da yadda za a yi yanka shi a sinadarar da shi a wurin gini. Muna da ɓangaren ruwa masu harkar plumbing da gyaran wannan borehole. Muna da ɓangaren mata wanda suke gyaran jiki da yin man shafawa da man wanke mota. Muna da ɓangaren rini. Wannan ɓangarori suna can guda 15. Yes.
To, kamar yadda ka faɗa cewa a yanzu kuna ƙoƙarin tsaftace yadda za a ɗauki ɗaliban ne. Wace hanya ce kuke bi yanzu kenan?
Na farko dai ba mu forms ɗinka zai tafi a ƙaramar hukumarka. Kamar su ne kawai wanda muke haɗaka da su, ƙananan hukumomi. Muna ba su kowa gwargwadon yadda aka tsara ake ba su. Muna ba su kuma za mu tabbatar da mun ba CDO forms zai kai ma chairman, sai chairman ya sa hannu a bayan form ɗin. Sannan akwai.
Sauran ɓangarorin da za su sanya. In ka zo nan gurin za mu tantance ka. Na farko dai mu duba harkar shaye-shaye, mu duba shekarunka sun kai, mu tabbatar da kana ma son abin da aka baka tukuna. Ba kawai a ɗauko ka a kawo ka ajiye mu kai a ce ga kanan ka je ka koyi kafinta kuma kai baka son kafinta, kan mu riƙa iya koyo da kai. Wannan shi ne ƙoƙarin da muke yi, sai mun tsaftace kai kanka matashin, mun tabbatar da ka cancanta, ya kamata ka samu karɓuwa ka shiga wannan department sannan mu baka.
Wato in na fahimce ka, kuna tura ma ƙananan hukumomi fom ne su masu sha'awa su ce ta su karɓa?
Ƙwarai da gaske, haka muke yi.
Na'am. To na'am.
Kuma gwamna ya yi ba mu tabbacin cewa mu tsaya mu tabbatar da cewa masu sha'awa ne aka kawo, ba kawai a ɗauko ɗan wane da wace da wane ba ne ba a kawo su. Wannan shi ne ƙoƙarin da muke yi.
Na'am. To ya zuwa yanzu a iya cewa kamar ɗalibai ne kuka fara samu waɗanda aka maido fom ɗin?
Ai ina tabbatar maka dama ɗaliban kusan mutum 900 ne a duk shekara. Wani lokaci ko sai ga mun samu har sama da 1,400, kamar da muka zo wancan karon mun samu sama da mutum 1,400. Wannan muna iyakacin ƙoƙarinmu mu je, domin akwai ɗan tallafi da gwamnati take ba su, wanda kuma akwai lambar da ita gwamnati ta yarda cewa a ɗauka. Saboda haka akwai wanda muke ɗauka ba tare da an ba su wancan tallafin ba, za su yi haƙuri kawai su zo su koyi sana'a ne su tafi. In ka zo kana jiran sai gwamnati ta baka, to sai ka kuma ƙaramar hukuma ka ta turo ka tukuna. Wannan shi ne abin da muke yi.
Na'am. Wato wa'annan 900 su ne ake rarraba waɗannan ɓangarori.